'Yar iskar ƙwaila. Kashi na 11. Bariki ta yi firgigit tare da kallon Habib ta ce, "Ina son faɗa mishi gaskiya ko ni wace ce, amma gaba ɗaya na kasa. Me yasa bai yi min kamar yadda nake ganin sauran mazan ba? Ya bambanta da su. Na rasa gane me nake ji a kansa. Na tsinta kaina da tsoron faɗa mishi ko ni wace ce." Habib ya ce, "Bariki, kin kamu da son shi." Kai ta girgiza alaman a'a, ta ce, "Ba son shi nake ba. Ina mamakin kasa gaya mishi abin da na yi niyya ne bayan daga ni sai shi. Tunda na fito bariki ban taɓa haɗuwa da mutum wanda na ji ya cika min ido ba sai yau. In dai ba zan iya gaya mishi ko ni wace ce ba, ya zama dole in yi nesa da shi. Kar in ƙara bari mu haɗu." Habib kallon ta ya ce, "Bariki, wallahi son Yarima kike." Bariki hararar shi ta tare da faɗin, "Tunda ni na faɗa maka ko, kawai daga haɗuwata da shi sai in fara son shi?" Habib taɓa baki ya tare da faɗin, "To me yasa kike cewa za ki guje shi, saboda kin kasa faɗa mai gaskiya?" Bariki shiru ta yi tana nazari. Habib ya katse ta tare da faɗin, "Ba kya son shi, me yasa kike tsoron faɗa mishi gaskiya?" "Saboda kina tsoron ki rasa shi." Da sauri ta kalli Habib, murmushi Habib ya tare da faɗin, "Kin ji na faɗa miki abin da ke ranki ko? To bari ki ji. Gwara da baki faɗa mishi ko ke wace ce ba, domin na tabbata ɗan gidan sarauta ba zai auri karuwa ba. Balle ke da kika yi suna cikin wannan anguwar." Bariki ta ce, "Na ce miki auren shi zan yi ko cewa ne ina son shi? Da Allah tashi mu bar wannan gidan in koma ɗakina, ina buƙatar hutu." Habib dariya ya yi tare da ɗaukar mata ledan da Yarima ya bata, ya ce, "Duk dai ɓoye-ɓoyen mai ciki wata rana ya fito." Fita ya yi ta bi bayan shi har ɗakin ta Habib ya kai mata kayan, sannan ya fita tare da faɗin, "Ina da baƙo, zan je in kai mishi yarinya, sai na dawo." Bariki ta ce to tare da rufe ƙofarta. Habib ya ce, "Bariki, ki gama munafurcinki, don ni tuni na ɓaro jirgin soyayya ta kama ki." Yana tafiya yana magana tare da botsar ɗuwawu, wai shi a dole yana rangwaɗa. Bariki kwanciya ta tare da lumshe ido. Duk abin da ya faru ita da Yarima yake dawo mata. Da sauri ta buɗe ido tare da tashi ta ɗauko kaɗin da ya bata. Ta buɗe shi, sai faman ƙamshi yake, ta fara karanta abin da aka rubuta a jiki. "I have liked many but loved very few. Yet no one has been sweet as you. I will stand and wait in the world's longest queue, just for the pleasure of a moment with you." Ido ta lumshe bayan ta gama karantawa, a hankali ta furta, "So romantic." Ledan da ya bamu Habib ta fara buɗewa. Kwalin waya ta fara yin karo da shi, iPhone, sai turaruka masu tsadan gaske, kuma duka Arabian perfumes ne. Aƙalla sun kai kala 15 banda su body spray. Murmushi ta yi domin a duniya tana son ƙamshi. Ɗaukan kwalin wayan ta ta buɗe tare da sawa caji. Ba ƙaramin jin daɗin kyautar ta yi ba. Wannan ne karo na farko da namiji ya bata kyauta har ta yaba kuma ta ji daɗi sosai. Ɗaukan wayan ta tare da shiga wajen message ta fara rubutawa kamar haka. "Na ga saƙo, na gode sosai, ban san wane irin godiya zan yi ba. Allah ya biya ka da gidan aljanna, amma wannan kayan kamar sun min yawa, Yarima na." Tunani ta fara yi, ta tura mai ko kar ta tura. Ta yi wajen minti 5 tana tunani sannan ta tura mai. Har ga Allah an sha yi mata kyauta kala-kala, to amma me yasa bata ji daɗin irin na haka ba, sai wanda Yarima ya mata? Ido ta limshe tare da faɗin, ko dan shi ba irin sauran samari ba ne. Kai ta ɗaga alamar haka ne. Shi ne wanda ya fara min kyauta tun da na fito bariki ba tare da ya nuna yana son wani abu daga gare ni ba. Murmushi take yi tana tuna hirarta da shi, ga ƙamshin turaren shi da har yanzu yana hancinta ya ƙi tafiya. Lokaci ɗaya kuma ta gimtsa fuska da ta tuna ya ce mata auren shi rana irin ta yau. A sarari ta furta, tabbas ya kamata in yi gaggawar rabuwa da shi tun kafin ya zamar min matsala a cikin rayuwata. Tashi ce ta ɗauko wayarta ta ga har ya yi mata reply da cewa, "My princess, I really miss you. Ko mai na baki, you deserve it. So bana son daga yau ki ƙara min godiya. Love you so much, I will call you idan na koma gida, take care." Ido ta limshe lokaci ɗaya kuma ta buɗe idon tare da kashe wayan. Ta ce, "Yarima, ba zan cuce ka ba. Na san da kyakkyawar zuciya ka zo min. Rayuwata abin ƙyama ce ga duk wani namiji mai kishin kanshi. Na tabbata rabuwata da kai shine alheri a tare da ni, domin ba zan iya faɗa maka ko ni wace ce ba. In fact ma babu tsarin aure a rayuwata, in dai har zan yi tunanin haka to burina ba zai cika ba." Wani hawaye mai zafi ya zubo mata, lokaci ɗaya ta sa hannu ta goge tare da faɗin, "Yarima na, na barka daga yau. Ba zan ƙara sauraron ka ba don haɗuwata da kai na rana ɗaya yana ƙoƙarin canza min tunani." Yarima Aliyu ya ƙarasa gida gab da magariba.
Bai shigo ciki ba, masallaci ya shiga inda ya yi alwala don ya jira a yi sallah sai ya shiga gaba ɗaya. Har sai da aka yi sallar isha'i sannan ya shiga gida. Direct gefen shi ya shiga ya faɗa ban ɗaki. Shawa ya saki, ya daɗe ruwa yana dukan shi, ba komai yake tunani ba sai na gimbiyarsa. Ya daɗe a haka kafin ya fito. Jallabiya ya saka don shirin kwanciya. Falo ya nufo inda ya ga an jera mai abincin dinner a tebur. Zama ya yi, kuyangi har biyar suka zo domin zuba mai abinci. Zuba mai abinci suka yi suka gama, sannan suka yi ɗan nesa da shi. Bai wani ci da yawa ba ya tashi ya bar wajen domin yana buƙatar jin muryar princess ɗin shi. Yana shiga ɗaki ya kira ta, amma sai me? Ya ji an ce numban a kashe. Abin mamaki ya bashi, don haka ya ƙara kira amma switch off. Ɗan shiru ya yi alamar damuwa tare da faɗin, me ya samu wayanta? Kiran layin Habib ya ɗauka tare da faɗin, Allah ya taimaki Yarima. Yarima Aliyu amsa ya da nagode. Me ya samu wayan Zainab? Na kira ta switch off. Habib ya ce, wallahi Yarima na fita, amma an jima kaɗan zan koma, ina tunanin babu wuta ne, wataƙila ba ta da caji ne. Yarima ya ce, ok, bari in kira a kawo muku. Yana faɗin haka ya kashe wayan. Habib tashi ya daga inda yake domin ya koma gida ya ga lafiya Bariki ta kashe wayarta, don ya san haka kawai ba za ta kashe wayarta ba. Sallama ya yi wa mutumin da ya kai ma mata har biyu zai kwanta da su. Ɗauko kuɗi ya ba wa Habib sannan ya yi gaba. Yarima Aliyu shugaban NEPA na Kaduna State ya kira. Bayan ya ɗauka sun gaisa da Yarima Aliyu, Yarima ya ce, ina son a kai ma Maraban Jos wuta. Yanzu akwai? Sai kuma ya yi shiru. Shugaban NEPA ya ce, ranka ya daɗe, ai suna da wuta. Ban yi ko minti 5 da gama waya da wani ɗan uwana da ke Jaji ba, kuma duk hanyar su ɗaya tun daga Barakallahu Birnin Yero har zuwa Jaji. Yarima Aliyu ya ce, ok, na gode, tare da kashe wayan. Ɗan shiru ya yi cikin mugun damuwa. Me ya samu wayanta? Ƙara kiran layin Habib ya ɗauka tare da faɗin, Allah ya taimaki Yarima. Ina hanya, na kusa zuwa gida. Yarima ya ce, ok, I'm worried sosai shi yasa na kira an ce akwai wuta. Na damu da na ji wayanta a kashe. Habib ya ce, idan na je zan kira sai in bata. Amsawa Yarima ya da faɗin okay tare da kashe wayan. Yarima Aliyu shiru yana tunanin wai yau shine yake kira akan mace don kawai ya ji ta shiru. Ido ya limshe yana tuna yadda take magana cikin natsuwa. Tunawa ya sanda ta ce mishi Yarima na, bai san lokacin da ya saki murmushi ba. Habib bayan ya ƙarasa gida, direct ɗakin Bariki ya fara knocking. Buɗe ƙofar ta daga ita sai rigar bacci daidai cibiyarta. Ta ce, wannan bugun ƙofa kamar ana bi na bashi. Habib ya ce, kya ji da shi dai. In banda iskanci kya tashi ki kashe waya bayan kin san sarai za a neme ki. Bariki tsaki ta yi tare da faɗin, ai duk mai nema na ya san inda nake. Kai ba gashi ka zo nema. Dakata. Habib ya katse ta, ke da wa? Na ji kina kai waye kai a nan? Wallahi Bariki sarai kin san ban da mutunci, akan me zaki dinga danganta ni da maza? Na faɗa miki bana so, bana so ko? Sannan da kike maganan masu neman ki sun san inda kike. Ai shi Yarima bai san inda kike ba. Ta ce, kamar ya? Labarin yadda suka yi da Yarima ya bata tare da faɗin, yanzu ki kunna wayarki domin wallahi in dai bai ji muryarki ba yanda ya damu za ki iya ganin shi yanzu. Bariki ta ce, na shiga uku, na haɗu da bala'i. Gaskiya ni fa ban son takura. Habib ya ce, me kike nufi? To wallahi bari ki ji. Wannan daman ba kowa yake samun ta ba. Ki kalli mutum kamar Yarima, yaro mai kyau, ga kuɗi, ga sarauta, ga iko, har ya ce yana son ki ki dinga gudu. Baki ga yanda ya dinga kira na ba, gaba ɗaya ya damu a kanki. Bariki ta ce, kwata-kwata ba gudunsa nake ba. Na san duk ranar da ya san wace ce ni zai bar ni. Ban san sa ma kaina abin da zai damun. Na san Yarima ya fi ƙarfi na, rayuwata da tashi ba ɗaya ba ne. Habib ya ce, ke kina tunanin zai gano gaskiya ne? To ta ina zai gano gaskiyan? Bari ki ji, kawai ki yi abin da na ce miki. Wallahi in dai kika yi yanda na ce, Yarima zai zama naki, sannan ba zai taɓa sanin gaskiya ba. Bariki ta ce, ta yaya hakan zai faru? Gaskiya ba zan iya ba. Habib ya ce, to ko ayabarsa ƙarama ce. Bariki duka ta kai ma Habib tare da faɗin, ni ina ma na lura. Baki ga yanda ya cika min ido ba, san ban ma lura ba. Amma ai duk wanda ya ga Yarima ya san jarumin namiji ne. Don yanayin shi kawai ya isa ya gamsar da 'ya mace. Habib dariya ya yi tare da cewa, a hayye nanaye. Bariki ta ce, har da waya ya ban ƙiran iPhone. Habib sakin baki ya yi tare da faɗin, kin ga harkar arziki. O wannan Yarima ko ɗan arziki. Ke Bariki, arziki na kiran ki kina gudu. Duba ki ga 200,000 ya bar ran nan ba tare da na mishi aikin komai ba. Wallahi idan kika bari Yarima ya kubce miki sai na tsine miki. Bariki dariya ta kwashe da shi tare da faɗin, sannu uwata wacce ta kawo ni duniya.
Habib ya ce, "Ai ni haihuwarki ne kawai ban yi ba, amma ina baki shawaran arziki. Wallahi Bariki, ki kunna wayarki tun kafin ya duro cikin daren nan." Ɗauko wayar ta tai tare da kunnawa tana faɗin, "Oni Bariki, ina ganin abu. Ni wallahi ban san harka da mutane masu ƙoƙarin canza min tunani." Aiko tana kunnawa sai ga kiran Yarima ya shigo. Nuna ma Habib ta yi, Habib ya ce, "O ɗan halak." Ɗaukan wayan ta yi tare da sawa a kunnen ta, sallama ta yi. Amsawa ya yi tare da faɗin, "My princess, me ya faru kika kashe waya? Kin san yadda na damu kuwa? Na ɗauka wani abu ya faru da ki." Ta ce, "Na kashe ne na sa caji, sai bacci ya ɗauke ni. Yanzu Habib ya zo ya sa aka tashe ni. Shi ne na kunna ina son kiran ka, sai gashi ka kira." Yarima ya ce, "Ayya, sorry my princess, na sa an tashe ki." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Ya hanya? Da fatan ka koma lafiya." Ya ce, "Alhamdulillah, sai dai gaskiya na yi kewarki. Anya zan iya jira jibi kuwa?" Murmushi ta ce, "Ai kamar yau ne Yarima. Yau fa ka zo muka haɗu kuma ka ganni." Ya ce, "Haka ne, amma ban gaji da ganin ki ba." Ɗan shiru ya kafin ya ce, "Zainab, za a iya bani aurenki a wata 2?" Dam ta ji gabanta ya faɗi, amma da yake 'yar duniya ce sai ta wayance ta ce, "Haba Yarima, wallahi har ka ban dariya." Ya ce, "I'm serious Zainab, ina son insha Allahu nan da wata 2 in aure ki. Inda so samu ne nan da wata 1 ma zan ci. So please, ina so ki bari in ga iyayenki. Na miki alƙawarin in dai na gansu suka bani izini. To in dai bamu daidaita ba zan haƙura, ba zan bari in yi miki dole ba." Kasa magana ta yi domin bata san me za ta ce mai ba. Ya ce, "Zainab, na san yanzu ba abu ne mai sauƙi ki yarda da ni lokaci ɗaya ba, amma ina son ki yarda da ni, ba zan cutar da ke ba. So please ki bari in ga iyayenki." Ta ce, "Shikenan, za ka ga iyayena, amma sai bayan bikinka, kafin nan ka samu natsuwa." Murmushi ya yi tare da faɗin, "Duk yadda kika ce haka za a yi. Bari in bar ki ki huta, sai mun yi magana gobe." Ta ce, "Allah ya kai mu." Ya amsa da amin tare da faɗin, "I love you." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Na gode." Ya ce, "No, ba haka za ki ce ba. Amsa nake buƙata, na ce I love you, sai ki ban amsa. Ta ce, "Shi ne na ce na gode ai." Murmushi ya yi tare da faɗin, "In baki bani amsa ba, in na zo sai na sa kin ban." Ta ce "Mhm" tare da faɗin, "I love you too." Tana faɗin haka ta kashe wayan. Yarima wani irin nishaɗi yake ji tare da mamakin kansa. Wai yau shine yake hira da mace haka? Ikon Allah. Habib ganin Bariki ta kashe waya ya ce, "Wallahi Bariki, ke ba ƙaramar 'yar duniya ba ce. Ji bayan da kike waya da Yarima kamar wata baiwar Allah." Bariki ta ce, "Eh, na ji ɗin. Kin san me ya ce ƙawata? Wai aure na zai yi nan da wata 2 yake son mu yi auren." Habib ya ce, "An gama. In ma wata 1 ya ce ke ko gobe ya ce, wallahi za mu aurar da ke." Bariki ta ce, "Ta yaya?" Habib ya ce, "Kamar yadda muka je gidan mutane kika fito a matsayin nan ne gidan 'yan uwanki. Haka ma za a yi auren. Iyayen Bariki za mu samu." Bariki ta ce, "Iyayen Bariki, kina ganin babu matsala?" Habib ya ce, "Ko ɗaya, kawai ki yi yanda na ce." Bariki murmushi ta domin wannan ne kaɗai hanyar da take ganin ya dace. Kai, anya zan iya kuwa? Babu tsarin aure a rayuwata. Murmushi ta kuma saki, tunawa ta da ya ce idan ba su daidaita ba ba zai mata dole ba. To mai saurare, zan dakata a nan, mu haɗa kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Mun gode.